Hukumar Hizba za ta sake gayyato 'yan fim, wato 'yan Kannywood, a karo na biyu, kamar yadda babban kwamandan hukumar Hizban Malam Aminu Ibrahim Daurawa ya bayyana da bakinsa. Yana mai jaddada cewar kuma kalaman jarumi Abdullahi Amdaz ya yi matuƙar ƙara musu ƙarfin gwiwa.
Ba ca suka yi sun bijire ba, ca suka yi ba a bi ƙa'ida ba wajen gayyata su. To yanzu za mu bi ƙa'idar mu gayyato su. Idan muka bi ƙa'idar da su suke so abin, tunda mu durƙusawa da ba gajiya ba ne, gyara muke so. To za mu bi ƙa'idodin da suka ce an karya wajen abin, za mu bi mu gayyato su a hakan mu gani. To idan ba su zo ba a wannan lokaci, to shine muka tabbatar cewa fito na fito suke yi da dokar hukumar Hisba da dokar tace fina-finai da dokar jihar Kano. A lokacin za mu ga matakin da ya kamata mu ɗauka a kansu.
Babban kwamandan Hizba Malam Aminu Ibrahim Daurawa yana wannan kalamai ne a ganawar da ya da shugaban hukumar tace fina-finai da ɗabi ta jihar Kano, wato Abba Al-Mustapha, wanda ya gana da shi a yammacin wannan rana ta Talata a hukumar tasu, wanda suka yi tattaunawa mai tsayi. Inda bayan fitowa daga wannan ganawa ne ya tabbatarwa da manema labarai cewar tabbas za su sake gayyato 'yan Kannywood ta irin hanyar da suke so, kamar yadda a baya wasunsu suka yi ƙorafi kan cewar ba a bi da hanyar da ya dace wajen gayyatar tasu ba. Yana mai bayyana cewar matuƙar suka yi wannan gayyata 'yan Kannywood ba su amsa ba, to hakan yana nufin sun yi fito na fito da hukumar ta Hisba kenan.
To na farko dai an tattauna akan yadda za a haɗa kai tsakanin wannan hukuma tamu ta Hisba da kuma hukumarsa ta tace fina-finai domin a yi aiki tare wajen tsaftace Kano daga ayyukan baɗala, musamman a cikin harkar fim. Sannan abu na biyu, gayyatar da muka wa 'yan fim zuwa wannan hukuma domin tattaunawa akan yadda za a shawo kan matsaloli da ake kuka da su. Sun yi ƙorafi cewa ba a bi hanyoyin da ya kamata a gayyace su ba, suna da ƙungiyoyi daban-daban. To mu ba mu san wannan ƙungiyoyi ba, shi muka aikawa takarda muka ce ya gayyato su. Saboda haka sai muka ɗauka cewa dukkaninsu ya san inda zai samu mana su. To amma sai suka yi ƙorafi cewa a cikin jawaban da mataimakina ya gabatar ya ce wai an gayyaci ƙananan saura manyan. Suna ga kamar wannan alama ce ta yi abin da ya faru shine in suka duba nasiha muka wa waɗancan, kuma su ma nasiha muka ce su zo mu yi musu akan abubuwa guda uku da yake damun mu. Na farko, kwararowar mata daga ko'ina a arewacin Najeriya, daga ko'ina a Afirka, suna zuwa wannan gari domin a shigar da su harkar fim, wanda wasu daga nan suke bugewa da harkar karuwanci da baɗala. Sannan na biyu, akwai lafuzza da wasu kalmomi da suke fita daga bakin wasu 'yan fim. Idan an tambaye su sai su ce daraktoci ne suke ɗora su akan wannan role ɗin su faɗi irin waɗannan maganganun. So in ba a kira daraktoci an tattauna da su ba, ba za a iya tsaftace waɗannan lafuza da ake ji daga bakin su ba. Sannan abu na uku shine ana samun guraren da ake fakewa da harkar fim ana yin wasu abubuwa na baɗala. To yanzu alhamdulillahi zuwan shi Abba Almustapha wannan hukuma, kamar yadda ka gani, mun tattauna akan yadda za mu dinga yin joint operation, musamman a guraren da suke ƙarƙashin sa kamar gidajen gala da makamantansu. Gaskiya ba mu da masaniya, sai daga bakinsa jiya muke jin wasu abubuwa waɗanda kuma suka ƙara mana ƙaimi kan cewa ashe aikin da muka ɗauko yana buƙata mu ci gaba. Kuma wannan ya nuna mana hatta a cikin 'yan fim ɗin da daraktocin da kuma su waɗanda suke fitowa a jarumai, dukkaninsu a wasu daga cikinsu suna son gyara. To kaga tun da akwai masu son gyara a cikinsu, to za mu haɗa kai.
Kamar yadda kuka ji, babban kwamandan hukumar Hizba yana mai bayyana cewar san ba za su yi ƙasa a gwiwa ba wajen tabbatar da daƙile duk wata ɓarna da baɗala a faɗin jihar Kano. Da za ku iya tunawa, a Litinin da ta gabata ne hukumar ta kirawo 'yan Kannywood, wanda wasu daga cikinsu suka bayyana a gaban hukumar, inda a wannan zama ne da aka yi jarumi Abdullahi Amdaz ya fito da wasu batutuwa akan masana'antar ta Kannywood, wanda hukumar Hizba ta tabbatar da cewar an ƙara mata ƙaimi a kai kamar yadda kuka ji. Duk da a hannu guda wannan kalamai na Abdullahi Amdaz zuwa yanzu, rahotanni sun tabbatar da cewar ya fara shiga sarkakiya da kuma damuwa gami da martani daga mambobin masana'antar ta Kannywood. Sai dai ko yaya kuke kallon wannan al'amura da ke ci gaba da faruwa tsakanin hukumar ta Hizba a jihar Kano da masana'antar Kannywood? Kuna da ikon bayyana ra'ayoyinku.